Aƙida tagari yanda annabi ya karantar a guri uku a ga Allah. Farko, idan aka je filin hisabi, kowa zai ga Allah banda arna, har da munafukai. Amma munafukai ganin da za su ma Allah ganin baƙin ciki ne malam. Don Allah kyakkyawa ne malam, idan ka gan shi kana son kuma ka gan shi sai ya ɓace maka. Yanzu wani abu kyakkyawa haka nan walak aka nuna maka sai ya ɓace maka. Kana Allah Allah ka ga wannan abun ka rasa shi malam. Damuwar da kanta ma malam ba ƙaramin azaba ba ce wanda za ka ja. To ganin munafukai ga Allah gani na baƙin ciki malam. Za su gan shi a filin hisabi, amma daidai da ƙifta ido an gama hisabi. An gama hisabi. Nan mummunai nagari za su ga Allah, Allah sanya mu daga ciki. Munafukan matarkace za su ga Allah, amma ba za su sake ganin sa ba. Wannan bakin cikin da kansa ma azaba ne a kansu. Guri na biyu inda za a ga Allah, al'ummar Muhammad idan aka tashi, an gane, idan Allah ya zo gun al'ummomi sai ya ce duk wanda yake bautar wani wanda ba Allah ba ya je gurin abin da yake bauta. Annabi ya ce idan Allah ya faɗi haka za ga mutane kamar ganyen icce suna zuba a cikin kwarin jahannama. Allah ya kare mu. Sannan al'ummar Muhammad Allah zai keɓanta ta daban da munafukan da tarkacen duk suna akan wata farfajiya. Sannan sai Allah ya bayyana a cikin wata siffa sai ya zo musu ya ce ni ne Ubangijinku. Sai su ce muna neman tsarin Allah daga kai. Dan a cikin wata siffa zai hutu, ba su san shi ba, dan saboda a farko sun gan shi ya zo a wata siffa, a wata kala. Ya suka ce muna neman tsarin Allah daga kai. Sai Allah ce musu, shin idan kun ga Allah kun san shi? Za su ce mun san shi. Me alama wanda take nuna kun san shi? Suka ce hasken ƙwabarinsa zai bugu. Allah ya ce yau mai yukshafa an saq. Da sun faɗi haka nan kurin hasken ƙwabarin Allah sai ya bugu mala. Da ya bugu, duk mumuni na gari sai ya faɗi ya sujuda. Munafiki sai Allah sai ya sanya gadon bayansa ya zama ƙarfe guda ɗaya. Baya iya, da ya yunkura baya zai koma, yana faɗi sai kwarin jahannam. Allah ya kare mu. Da nan sai Allah sai ya shiga gaba, sai mumune su bi shi. Ta nan za a je a hau gada. Fanajin musallim, fanajin makhdush, mukardas halik. Allah ya kare mu. Annaba kuma ga sunan sun yi layi suna ce Allahumma sallim, Allahumma sallim. Allah ya kare mu. To wannan shine tushen addinin kamala. Ya kamata addinin kashin yana da tushe mala, amma musulmi yau galibi ba san aqida ba. Da sallah da azumi da dukkanin lamuran addini in ka danganta su ga aqida malam, wallahi kamar akwai da babu, kamar akwai da babu. Dan wannan shine tushe malam. Duk wanda ya je da aqida gangariya, Allah zai ce da ka zo mini daidai da cikon ƙasa na kurakure, Allah ce zan maka afuwan shigar da kai aljanna. Wannan ba karamar gaba bace malam, ba karamar gaba bace malam. Da yawa sun bi karafa ta wannan fagen. Allah sa mu gani. Gani na ƙarshe shine sai an shiga aljanna, ana cikin moriya malam, sai su ji sauti na cewa hal min mazid, kuna son ƙari yan aljanna? Abin sai ya ɗaure mana kai gaba ɗaya. Wani irin ƙari ne? Ga duk abin da kake so gashi nan malam, jirage ne sai kalan da kake so. Dan aljanna malam, na ƙarshe wanda zai shiga aljanna, wanda za a fitar da shi da wuta, in ya je Allah sai ya ce mashi ka je ka shiga aljanna. In ya je ya leƙa sai ya ga cunkoson da ake cikin aljanna na fitar hankali. Sai ya zo gun Allah ya ce wallahi inda zan sa ya tsama babu, mutane ne tab cike da aljanna. Sai Allah ya ce masa kai ka je na baka irin duniya 10 a gidan aljanna. Sai ya kalli Allah ya ce Allah kai Ubangiji kana izgili, kaga ɗan adam. Subhanallah. Kuma Allah ba izgili ke masa, da gaske yake masa malam. Shi ka san ɗan adam mai wuyan